Rabuwar ƙaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana.
Wai ka san me ƙawaye na suke cewa?
A'a, da.
Wai duk inda zan je sai ka bi ni, sai ka raka ni. Wai mun zama raƙumi da akala.
In ji su?
Haka.
Da Allah can, ƙyale su.
Wallahi.
Ba su san me sirrin ba.
A'a, sirri. Wane irin sirri?
Ai kin san wani abu da a baya ba ban fahimce ki ba.
To fa.
Amma kin san wani abu yanzu? Wallahi tun da nake ban taɓa kashe ko ɗan ƙadangare ba. Amma wallahi yanzu zan iya daɓa wa mutum wuƙa in ya kusance ki.
Kisa?
Da ya kenan. Kin ga dai an bar wannan maganar. Wallahi banda Allah ya sa wajen aikin ku ɗaya da mama. Wallahi da sai na hana ki zuwa asibiti domin can ma akwai maza.
Ka ce kawai tare za mu aje aiki da ita.
Ah, ga dukkan alamu.
A'a, ita ta yi service ɗinta for 30 years, ni kuma 2 to 3 years za a aje aiki?
To, ɗaya aiki ka fi so ko ku aure?
A'a, kaga ba mu yi haka da kai ba. Da aiki na ka gani, kuma ba mu yi yarjejeniya tsakanin ni da kai ba kan aiki na. Don haka ba wata hujja da zaka zauna kana mu waɗannan maganganun ba.
Duk haƙurin da nake yi da ke, kafa ki manta, for a long muna tare da ki, ko batan wata baki taɓa yi ba.
Zargi na ma kake yi kenan. Ko batan wata? To me kake nufi? Kaga, aure fa da zargi ba sa haɗuwa.
Kana ma zargi zargi.
Gaskiya aure fa da zargi fa ba sa haɗuwa. Gaskiya dole a zaɓi ɗaya daga ciki.
Maza Allah kiran wannan ajawan. Ya je ya sai wani gudu, sai wani tafiya yake layi layi yana fafa da mota, sai ka ce ka kusansa ne mutu ya mallake ta. Allah kiran shi a wayarka.
A kai da ka san wayar ba kati.
Talaka kawai. Talaka kullum babu.
Kai ka iya bakinka, dan ni ba wanda ya sai taɓa min darajar iyayen ƙyale. Amma dai ai ni ban ɗora mahaifina hawan jini ya mutu ba. Kuma ban kawo karuwa ta aure ba ta goga mai ciwo ba.
Me? Kai ne yake ga wannan maganar? To billahi allazi la ilaha illa huwa ka iya bakinka. Na rantse da sarkin da yake busan numfashi kabari a kan mota ta sai na taka ka. In ga shegen da ya tsaya ma a garin nan. In ga kuma abin da za a yi. Kai ka ji wannan gani yake ga wannan maganar?
Ni na wuce gidan iyayena in matsi na lita domin ni bin raina su ba.
A jawo kawai. Gara. Kai mai gas, wai mai lita ne? Me na lita?
Abincin gida.
Duk muna kara muna ɗiba sa.
Allah dube shi. An talaka kawai. Me wuce a gidan iyayen naku banda ɗan wake da dambu da kwaki. To kai ba wannan naka ba gadi yake a gidan siminti ba ne? Talaka kawai.
Kai kabarin babanka fa.
Me? Kan yi shi gaya magana?
An gama.
Ni? Ni?
Muna lafiya?
Alhamdulillah. Da yake na je can shagon sai na iske baka nan, sai na yi nan kuma sai gashi Allah ya sa mun haɗu. Insha Allah.
Ai Umar, ai an samu ci gaba.
Gaskiya.
Ai bayan wannan shagon Allah ya ƙara kawo rufin asiri, na buɗe wani a baya. Wataƙila ma ba su gaya maka ban da ka kewaya bayan da za ka same ni.
Wala ba su gaya mun ba wallahi, ba su gaya mun ba wallahi.
To lafiya dai ko?
Alhamdulillah, da yake dai to ɗan kuɗin hayan nan ne dai na auren nan dai ya matso dai, sai na ce bari in zo in abun ga duka dai da yake ni yanzu ina 60,000, 30 ake nema.
Abin ba wuya. Yanzu abin har ya zo.
Wallahi.
To Ubangiji Allah sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin da
Allah kuma ya sa kafin ka shekara kai ma Allah ya buɗa ma kai naka.
Amin da Annabi Muhammad.
Ka ce 30,000 ko?
Insha Allah.
To goban Allah kai mu wajen kamar ƙarfe 9 sai ka je gida.
To.
Ita hajiya zan bata 40,000.
To nagode, nagode, nagode.
Kafin lokacin kuma ma sake Allah ya jagora, kafin lokacin kuma ma sake ganin me za mu sake.
Insha Allah, insha Allah. Allah shi tsare.
Na gode.
Rabuwar kaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana. Igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Farin ciki. Yau weekend fa. Ya kamata mu je shopping. Wallahi kayayyakin mu duk sun kare. Ba mu da kayan tifa. Golden Moon ɗin mu ma duka ya kare wallahi. Kuma ina so ma dama mu biya mu yi barka gidan Rabaredi. Matar shi ta haihu.
Idan kika baro gurin aikinki za ki biye biyanki da ni kike tafiya? Koko ina sanin inda kike zuwa. Kin ga maganar barka, mun already ma mun haɗu da Rabaredi ne masa barka. Amma ke baki da aiki, biki suna, biki suna. Har yanzu ke kin kasa ki yi ƙoƙari ke ma ki haihu a zo miki sunan ko bikin.
Me kake nufi? Ko kana tunanin akwai wani wurare da nake zuwa wanda baka sani ba? Ko kana tunanin ina fita ba tare da izinin ka ba? Ko kana tunanin idan na je aiki ina zuwa ina biya wani wuri ne ba ban sanar da kai ba? Wannan wani irin abu ne?
Ai ni biki ji na yi maganar zargi ba. Maganar haihuwa ce kuma ƙarya ne?
Idan na fahimci ka, kana nufin ni na hana kaina haihuwa?
I can't say yes or no because matan maraya sai sun so suke haihuwa. Ni kuma a gaskiya ina so in ga jinina domin annabi ne ya faɗa. Ku yi aure ku haihu domin ranar alkiyama in yi alfahari da al'ummata.
Iye? Me kake nufi? Please tell me, what do you mean by this statement?
Yanda tunaninki ya baki, I am ready to marry other wife. Ko ya haramta a gare ni? Ko ku kin manta abin da kika faɗa a baya?
Rabuwar kaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana. Igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
Subhanallahi, lafiya Khadija ke kuka, me ya faru?
Nabila, gidana babu lafiya. Bashir zargina yake yi, yau ta kai mu har da yin gorin haihuwa.
Subhanallahi, Bashir ɗin da kansa?
Wallahi.
A gurguje zan baki shawara Khadija, ki yi haƙuri. Kin san duk mai haƙuri yana tare da nasara. Ki ƙara duƙufa da addu'a, Allah zai baki mafita.
Na gode Nabila, Allah ya bar zumunci.
Salamu alaikum.
A barka dai, barka dai, amma alaikum salam.
Barin ku yamma. To Allah ya rayuwa albarka. Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah ɗare! Kai!
Kai, talauci bala'i ne. Allah Ubangiji ya raba mu da talauci ma.
Ai baka san wani abu ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya adda Allah mana tsari da shi.
Malam Babawa ya samu dukiyar gado ta yashi. Kamar mutumin kirki, kamar zai iya tattala zuwa zai diya wulaƙanta ta a wajen caca malam.
A'a, ka san wani abu? In baka shawara?
Har in ka ga mutum yana wani abu wanda bai dace ba, ka ja bakin ka kai shiru. Dan in har in kai wasa an kai mashi mummunan da ta kai mashi mummunan addu'a, ƙarshe kanka za ta dawo. Yanzu wancan bawan Allah yanda yake taimakon mutane a unguwan nan, wallahi za ka sha mamaki.
Daga baya kenan.
Kamar daga baya. To ai dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a iya samun mutum ka ga yana rayuwar shi ram ram kamar mutum na arziki, sai ƙarshe ya je ya faɗa halaka. Za ka iya ganin mutum kuma farkon shi kafiri, ƙarshen shi musulmi. Dan haka ka sa bakin ka linzami ka shiru. In ka ga mutum yana abu kai mashi addu'a. Ba ka sa mai ido ba. Ka ji inda zama majalisa wallahi. Ha, wallahi ba ni wallahi ka kore ni wallahi. Ai har dai in za ku dinga irin wannan sai to ban sake zama ba. Na wuce.
Kawu.
Na'am.
Mu koma daga ciki domin kada allura nan ta sake shi ya farka.
Yo, yo, ba gwanda ya farka din ba. Farhana. Wallahi abin da yake mun ciwo wallahi.
Kwarai ko da haka na san abin da ciwo.
Yanzu a ce saboda Allah yaron nan ya tashi ga baki ɗaya ya bamu ya tafi ya haɗa baki da 'yan uwansa 'yan iska da abokai, kuma abokan 'yan iska 'yan shaye-shaye, duk wata baɗala, duk wani shashanci, duk wani irin aiki na alfasha su ne fa.
To.
Su ne fa. Motar da aka hau, wanda ya hau motar ba motar, ba kayan da yake cikin motar, hatta dukiyar da take banki babu ita, kuma suka nemi su halaka shi. Sai yanzu ne aka neme mu, muka bar busashenmu, muka bar matanmu, muka bar 'ya'yanmu, don kawai mu zo mu kula da shi.
To, Haƙuri za mu yi kawo, zuwa za mu yi mu maza wannan abu dan Allah.
Da ciwo wannan abun.
Kuma kaga a yanzu dama ce muka samu a hannunmu. Kaga yanzu ba zai samu damar da zai je ya yi ya sha komi ba.
Yo ya sha mana. Dan Allah, dan Allah, kaga sholusho ba sholushan bato ba kamso ba, ba wiwi ba. In zai riƙa kurɓar ruwan wuta yana sha saboda ya bugu, ya je ya ta yi mana.
Kawo, kuma kaga hannunka ba ya riƙe aka yanke ka yadda. Ya za a yi?
Wallahi wani abun ne zamani ne ya zo wani hannun ya riƙe. Sai ka ko ƙaba ce ta riɓe sai ka gille ta.
To ai haƙuri, mi haƙuri.
Zumuncin Allah kawai ɗin da ya mu shiga.
Yawwa. Kin ga idan Allah ya ba mu ɗa namiji, sai in sa masa sunan abokina da ya rasu, Abdullahi Namani. Idan kuma Allah ya ba mu ɗiya mace, sunan innarku za a sa. Eh, kin san su ɗiyar haihuwa, ko da ka aure su ba za ka yi asarar kuɗinka a banza ba. To yanzu dai ina online. Da Allah ki turo min kwalliyar da kika yi yau. Kin ji my love? Eh, kai. Mwah. Love you. To, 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 sai da safe, sai da safe, sai Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum.
Amin.
Farin ciki kuma amin.
Amin din ma ita ma da na ce miki laifi ce, to Allah baki haƙuri.
A'a, gani ne na ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ka ce amin kai kaɗai kenan. Ai ya kamata ka ce mu nima wa alaikum salam, nima amincin Allah ya tabbata a gare ni gaba ɗaya ni da kai ko.
A'a. To ya za in nema miki amincin Allah? Ni da ban je Islamiyya ba, kuma kar ki manta, ai ni kullum ina yaro babana yana wajen 'yan caca, kuma kullum a bige yake kamar tsohuwar mota.
Rabuwar kaddara, tsananin rabo ya fi nisan kwana, igiyar zato takan ɗaura mai sanya sa wani kuka.
To, ina ma zan samu tarbiyya barantana in je Islamiyya.
Wallahi ya auna arziki. Da ya kashe shi.
Wato kawo, caja ofis ɗin za ku koma domin sun ce a je ƙarfe 9 domin za a tura su kotu domin a karɓar masa haƙƙinsa.
Haka za a yi.
No, ba sai kun kai shi ko ina ba. Kawu, wallahi ni sai na ƙaddamar masa, ni zan ƙaddamar mai wallahi.
A?
Wallahi sai na kai shi umara. In dai ban kai shi umara ba ko sai na miƙa shi lara.
Kana kwancen kana za ka kai wani umara da kuɗin uban wa za ka kai shi umara? Kuɗi babu ko abinci ba ka da ko sisi da za ka tura wani umara. Yau kai ko iko ba za ka iya tura wani ba.
No. No, kawu, ba fa wai umara da ka sani ba fa. Umara ina nufin gidan yari. Hilara kuma ina nufin lahira.
Kai, yanzu kai har za ka iya kashe ɗan adam?
To na nawa aka yi kuma?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shirye ka, kana kwance rai a hannun Ubangiji amma kana tunanin tura wani lahira. Ba kai lahira ka kake Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka.
Allah shirye ka.
Wallahi kawai a da kenan Allah ya shirye ka.
Allah shirye ka.